نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه السادات الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، ya ‘yan uwa musulmi da muka tattara wannan gari mai albarka mai tarihi, garin Aleru, tun daga ‘yan uwa da an mazauna har ‘yan uwa da suka taho daga sauran sassanin Najeriya, manyan malumanmu da jagororinmu da abokaninmu almajirai baki ɗaya, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan wannan gaisuwa ta musulunci kuma, muna daɗa godiya wa Allah da ya gwada muna wannan rana da aka shirya gagarumar walima ta ƙasa domin taya ‘ya'yan ɗan uwa na musulunci kuma jagora Muhammad Adamu Aliero murnar aurarrakinsu da aka yi. Muna fatar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin waɗannan aurarrakin baki ɗaya, ya sa su zama ƙaruwar zumunci tsakanin inda aka auro da inda aka aura.
Ya sa aurarkin zama sanadiyar samun ‘ya'ya masu albarka, tsarkakakkiyar zuri'a da za su zama ci gaban musulunci da musulmai da jihar mu da ƙasanmu da duniyar musulunci baki ɗaya. Yan uwa da suka karɓa wannan gayyata da waɗanda suka yi gayyata, abinda suka ciyar na dukiyoyinsu, muna fatar Allah ya ba su ladashi. Waɗanda aka gayyata domin raya sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, na kusa da na nesa duka, Allah Ubangiji ya haɗa mu cikin rahama, sai ya gafarta muna, mu haɗu aljanna, mu wa juna mu barka. Yau ba hili ne na wa'azi na irin mu ba, amma sanadiyar malumma sun je masauki aka ɗan gayyace ni, nima in ɗan gaisa da mutane, amma ba wa'azi ba. Wa'azi kan yau za ku sha shi in Allah ya so. Don inda ina cewa a ji wa'azi yau, a ga wa'azi yana tafiya da ƙafafu nai, da ina kyauta zato yau za ku ga wa'azi yana tafiya da ƙafafu nai, ku taɓa ku ce wa'azi kai na annan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Amma dai la'akari da wannan, ni zan fara gabatar da yar takaitacciyar nasiha ta zuwa gare ku a gabanin wa'azin da masu wa'azin su hito. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani a karmakallah, ya ce a cikin Suratu Nisa'i, ya ce haƙiƙa mun halicci sammai guda bakwai da ƙasai. Ya ce kuma bayan shi inda Allah maɗaukakin sarki yake magana, wala kada wasainal lazina utul kitaba min qablikum.
ولقد وصينا الذين
Ɗauko farko aya. Jawo daga gaba in baka abu faɗi abu, jawo daga gaba kaɗan.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته.
Na'am.
وكان الله واسعا عليما.
Na'am.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Na'am.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
وكان الله غنيا حميدا.
Yan'uwa, ku ce Allahu Akbar. Na ce muku yau kuna jin wa'azi, ku ga wa'azi yana tafiya da ƙafafu nai. To ga alama nan kun fara gani. Ga Adamu Aliyu nan, alama ce yau za a yi wa'azi, ku ganai, ku kama, ku taɓa, ku ce wa'azi a haka haƙi, ashe ba mu sani ba. Mala Adamu, barka da isowa. Allah shi samu yi tarayya a cikin lada da za ta kai mu aljanna. Yan uwa, Allah ya ce, wala qad wasaina allazina utul kitaba min qablikum walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Farko aya kenan a karmakallahu. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Abinda a cikin sammai guda bakwai, Allah ya sanya musu lamu tamliki, lamu ta mallaka maka ne su. Ya ce duk abinda a tsakanin sammai da ƙasai da abinda a cikin su duka, Allah ya ce walillahi, sun tabbatar ma Allah, baya jayayya da kowa game da su. Idan dukiya ce, wanda duk ya samu dukiya Allah ne ya bashi. Idan mulki an ka samu tsakanin sama da ƙasa, tun daga mala'iku har zuwa mutane har aljannu, duk wanda ya samu wata ɗaukaka Allah ne yake basuwa.
وما بكم من نعمة فمن الله. ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ce mana shi adda mallakar sammai guda bakwai da ƙasai. Allah ya ce, wala qad wasaina allazina utul kitaba min qabl. Hakika mun yi wasiya ga waɗanda aka gabanin ku na daga al'ummomi, tun radda aka Allah ya fara aiko Annabi Adam alaihi salamu har tukewa ga Annabi Muhammadu zuwa ga Annabi Isa. Allah wasiya yake yi, kuma bata saba ma wasiya farko ba, sai dai wasu ka'idoji na shari'a. Abinda aka shar'anta ma waɗanga na maslaha su a zamanin su shi an maslaha, zamanin wasu ba shi an maslaha ba. To Allah ya ce, amma ita wasiya ta takawa, Allah ya ce, wala qad wasaina allazina utul kitaba min qablikum. Hakika mun yi wasiya ga waɗanda amma abuta littafi a gabaninku, Yahudawa da Nasara, Dukkan su mun yi musu wasiya anittaqullaha, da cewa ku ji tsoron Allah. Wa iyyakum, da ku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce don haka wa in takfuru, in ko kuka butulce ba ku yi wannan takawar ba, to fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Kuma ku sani Allah shi adda mallaka abin da a cikin sammai guda bakwai da kasai. Wa kana Allahu ganiyan hamida. Allah mawadaci ne, ganiyan wadatacce ne daga barin halittu baki ɗaya. In ma zai tahiyar da mu, ba abin da zai ragu, bai jin kewa, ba abin zai ragu nashi. Sannan kuma hamidan mahmudun, kuma wanda ake gode ba ayyukansa ne. In ka yi aiki dan kaɗan ne ya baka lada mai yawa. In ka yi laihi ka roƙi gafara, ya gafarta maka. Don haka Allah ya ce Allah wanda ake gode ma ayyukan, mai godiya ne ga ayyukan bayi, kuma wanda ake gode ma sakamakonsa ne da ayyukansa da yake a cikin tasarrufin tsakanin bayi. Yan uwa, aya tana gwada mana wasiya Allah ce ga na farko da na ƙarshe akan aji tsoron Allah. Don haka yan uwa, mu ji tsoron Allah. Kun san tsoron Allah ba abu ne ba. Manzo Allah ya fasara shi da cewa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa yushiru ila sadrihi salasa marrat. Tsoron Allah ba iya wa'azi ba ne, ba iya sa riga ba ne, ba dogon geme ba ne, ba yawan sadaka ba ne. Takawa cikin zuciya take. Mutum yana iya yayi sadaka ba ta gwada takawa ba. Shi yasa Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Na'am.
كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Waɗannan raƙumar da Allah ya magana ya shar'anta yanka ta ga masu umra da masu haji. Ya ce to ha a sani ha, don mutum ya to ya yanka raƙumi 100 ko 50 ko 60 ko ya yanka amali, to wannan ha ba shi ke gwada Allah ya damu da naman ba. Yawan jinin da aka tudar cewa ya yanka raƙumi kaza bai dami Allah. Girman raƙuma ko yawa ko tsada bai dami Allah ba. Walakin yanaluhu attaqwa minkum. Abin da ke damuwar Allah gare ku shine abin da aka yi bisa ga jin tsoron Allah. An yi aiki da'atan lillahi wa hubban lillahi wa khawfan lillahi.
Na'am.
An yi aiki ya zama aiki na an shi da'atan lillahi ala hubbi min Allah, akan ƙauna ta daga Allah madaukakin sarki, kuma akan tsoronsa. In aiki ya zama hakan ga, to shine Allah madaukakin sarki yake karɓa. Shi yasa a nan takawa wani abu ne wanda a cikin injimi Ubangiji yake saninsa, ba bayi suke saninsa ba. Su bayi suna shaida abin da ya bayyana ga maganganun mutum. Su ko mala'iku abin da Allah ke umarni su rubuta, abin da ma waqqara fil qalbi wa saddaqathu al a'mal. Abin da ya nauye cikin zuciya na takawa, suka gabbai suka hito suka gaskata shi. Abin da ya nauye na imani da Allah, da yarda Allah, da tsoron Allah, da yi don Allah, shi Allah yake la'akari da shi. Yasa yake ce makansa Allamul ghuyub. Shi yasa ya'yan Annabi Adam da suka samu matsala, wannan yayi sadaka da abin noma, wannan yayi sadaka da abin kiwo, sai kawai Allah ya dubi niyyarsu. Wancan niyya ta yi musabaka, wanda ya ba da abin kiwo, musabaka ka a tsere mai. Wannan niyya sa neman yarda Allah, ya je ya ɗauki dame guda ya je ya aje bisa kankara. Wancan ya zaɓo rago mafi girma daga cikin ragunan sai ya je ya ɗarme. Amma sai ya zama Allah bai ɗauki ragon ba. Lokacin a gabaninmu, a lokacin shari'a Annabi Adam, sadaka babu masu ci. Lokacin nan ba a fara talauci ba. Talauci sai da an ka fara sabo sannan aka fara talauci. In ba talauci ba a sabo. In ba sabo ba talauci, yan uwana. Zamani Annabi Adam ba talauci. Don haka ba mai cin sadaka saboda kowa wadatacce ne. Sai ya zama aka ce sadaka za a kai bayan gari a ɗarme. In dabba ce ka kai, ka kai ka ɗarme bisa ga wata kankara, wurin na ake aje sadaka, Allah ya ɗauka. In ci maka ce za ka kai, in kuɗi ne za ka kai can ka aje ka dawo ka. Idan Allah ya yarda da sadaka ka, sai wuta fara ta taho ta lailayi wannan abin ta canye, shikenan alama Allah ya karɓi sadakar ka. Sai Kabila da Habila kowa ya kai abin sadaka ta. Wancan ya kai rago, Wancan ya kai cimaka, kamar a ce mutum ya ɗauki damin gero ko damin dawa ya kai bayan gari ya aje, sai wuta ta taho ta ɗauki ta canye dawa, ba ta taɓa rago ba. Sai ya ce, me yake faruwa hakan ga? A walakantar da ni, a karɓi sadaka kan ni, ba a ce wai na ba da abu mai kiba mai girma, amma kuma a ce ba a karɓa mini ba. Me yake faɗa masa?
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا إذ قربا قربانا فتقبل فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر.
Na'am. Na'am. Haka.
قال لأقتلنك.
Don me?
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Emergency fassara, yan uwa. Da suka samu wannan matsala shine Allah ya ce a karanto muku kissa ƴaƴan Annabi Adam alaihi salam in qarraba qurbana, lokacin da suka gabatar da wata sadaka ta neman kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki don walwale musu wata matsalar da suke fuskanta ta jayayyan mata aure wa junansu. Shine aka ce aka umurce su da kowa ya kai sadaka. Shine wancan ya kai rago, wancan ya kai cimaka. An ka ɗauki cimaka, ba a ɗauki rago ba. Shi ya ce, don mi da ba a karɓa mani ba? Duk da ba a karɓa mini ba, aka gwada kahi ni, aka gwada kai abbabba, aka gwada kai aka so ni ku, wallahi la aqatulannak. Ya Allah, yan uwa, ya kamata ku fahimta wannan abin ya faru ne ta hanyar hasada wadda bata gushe ba, tana cikin al'umma ta musulmai da wadda ba musulmai ba, illa inda ta yi zama sharri cikin al'ummar musulmai. Mutum ya ga Allah ya wani dan uwa ne wata baiwa ta samun iyali, ko kuma ta samun dukiya, ko ta samun wani matsayi, mutum ya gune ya kulle sharri a cikin zuciyarsa. Wannan ba kyau, ya ƴan uwana. Don haka shine sai wancan dan wanda ya ce, wallahi zan kashe ka, za ka ɗanɗani kuɗa duk da Allah ya gwada kai yake so, ni baya so na, za ka ji ba daɗi. Sai ya ce, ai innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Wallahi ba wani abu ba ne illa Allah yana karɓa ne. Allah bai da bambanci tsakanin bayinsa. Inna Allah laysa bainahu wa baina ibadihi nasbun fayura'ihi yu'dihim bihi khairan aw yasrifu anhum bihi su'an illa bida'ati. Allah bai da wata dangantaka tsakaninsa da bayi wadda yake ba su wani alkhairi ko ya tunkuɗe musu sharri illa bid'ati, sai dai masa biyayya. Don haka nan kakka zargi cewa a'a, Allah ni yake so bai son ka. A'a, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah yana karɓa ne sadaka daga waɗanda suke masu da'a. Allah yana karɓar da'a wa'azi daga waɗanda suka yi don Allah. Allah yana karɓar aikin sallah daga waɗanda suka yi don Allah. Allah yana karɓar aikin zuwa wa'azi daga waɗanda suka yi don Allah. Allah yana karɓar masu aikin masu karantarwa Islamiyya daga waɗanda suka yi domin Allah. Don haka ƴan uwana, ina jawo hankalina da naku, mu yi don Allah, mu bari don Allah. Wannan shine makasudi aiku wannan ibada. Ina fatar Ubangiji subhanahu wataala ya yi muna jagora, kuma manyan mu sun hito da aka gayyata. Abinda ni faɗa muku, za ku ga wa'azi, ku ji wa'azi, lokacin gabatar da shi yayi, kuma ku saurara yan wa Allah shi musu jagora. Anan nike cewa alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Nema Allah ya saka da alhairi. Allah ya saka ma da alhairi.
Shikenan, ba komai.
Adamu Aliyu, bismillah, ga hilinka. A ɗan agaji ya yadda ID card ɗitai wurin gogoriyon can da an kai ɗazu, don Allah wanda ya gata ya kawo mana nan.
To. Allahu akbar. Lallai shugaban Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Kebbi State, Allah ya saka da alheri. Kenan mun tare ya buɗe filin da addu'a, ya ci gaba da yin wa'azi, Allah ya saka da alheri. Yanzu kafin mu yi cikakken wasu bayanai, bari mu biyo da waɗansu malaman tukuna, sannan mu ce to ga fa walima da ta kawo mu, ga abin da ya kawo mu.
Bai shigo ba, ka sa Ibrahim Yahuza Bauchi.
Bari in fara da Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan Abuja. Tare da shi akwai Alaramma Ibrahim Yahuza Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القرب حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. صدق الله العظيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Akwai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum uku. Sahabban manzon Allah mutum uku sun karantar da mu wata sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu shakka wannan sunna mun santa, amma yana da kyau mu ƙara ilimi game da muhimmancin wannan sunna. Sahabi na farko, hadisinsa yana Sahihul Bukhari, Kitabun Nikahi, babu kaifa yud'a lil mutazawwiji, hadisi na 4860. Wannan sahabi shine Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda. A lokacin da wani sahabin manzon Allah da ake kiransa Abdurrahman bin Auf ya yi aure, lokacin da ya yi aure, Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wata addu'a, yana cewa barakallahu laka. Manzon Allah ya gabatar da wannan addu'a ga sahabinsa Abdurrahman bin Auf a lokacin da ya samu aure. Yaya wannan addu'a take?
Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Barakallahu laka." To sannan hadisi na biyu, sahabi na biyu na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisinsa yana cikin littafai na ashabu sunan, wanda al'imamu Tirmizi, Ibn Hibban, al'imamu Hakim sun inganta wannan hadisi. Idan ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4729, wannan hadisi shi ma ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Abu Huraira. Sahabi na farko Anas bin Malik, sahabi na biyu kuma shine Abu Huraira. Abu Huraira ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iza rafa'a insanan. Manzon Allah ya kasance idan mutum ya samu aure, in ji Abu Huraira, a zamanin manzon Allah, idan mutum ya samu aure, akwai wata addu'a da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake masa. Yana cewa, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin." Allah ya maka albarka, ya albarka ma ita matar da ka aura, ya sa haɗuwarku ta kasance a cikin alkhairi. Wannan shine sahabi na biyu. Ga hadisin Anas bin Malik, addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Abdurrahman bin Auf, "Barakallahu laka." Ga hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya samu aure yana masa addu'a, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairi." Hadisi na uku, babu shakka shi ma ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2129. Yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1547. Yana Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 3371. Yana Adabuz Zifaf, hadisi na 89. Yana Takhrijul Kalimi Tayyib, hadisi na 206. Sahabi na uku shine kanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, ana kiransa Aqilu bin Abi Talib. Allah Maɗaukaki ya ƙara musu yarda. Wannan abu ya auku bayan zamanin manzon Allah. Aqilu ya taho Basra. A lokacin da ya zo Basra, ya samu auren wata mace. Sai mutanen garin suna masa addu'a, "Birrafa'i wal banin, muna maka fatan dacewa da wannan aure, muna maka fatan a samu haihuwan yara maza a dalilin wannan aure." Sai Aqilu ya gaya wa mutanen Basra, ya ce, "La taqulu hakaza, ku daina wannan addu'a. La taqulu hakaza, kar ku yi irin wannan addu'a. Wa qulu kama qala Rasulullah." Abinda Aqilu bin Abi Talib ya gaya wa mutanen Basra, ku faɗi addu'a irin wacce manzon Allah ya faɗa. Addu'ar da manzon Allah yake wa ma'aura yana cewa, "Allahumma barik lahum wa barik alaihim." Ya Allah, ka yi musu albarka, ya Allah, ka saukar da albarka a kansu. Idan ma addu'a za ku yi ma amarya ko kuma addu'a za a yi ma ango, to addu'an da ta dace ku yi ita ce wacce manzon Allah ya yi ta. Mun samu sahabban manzon Allah guda uku, kowannensu ya ruwaito mana addu'ar da manzon Allah yake wa mutum idan ya yi aure. Hadisin Anas bin Malik, "Barakallahu laka." Hadisin Abu Huraira, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin." Hadisin Aqil bin Abi Talib, "Allahumma barik lahum wa barik alaihim." Wannan magana ta Aqil bin Abi Talib babu shakka tana nuna mana cewa bai kamata mu yi watsi da addu'ar manzon Allah ba. Ya taho Basra, ya yi aure, mutane suna masa addu'a mai kyau. Birrafa'i wal banin. Arrafa al-ilti'am wa huwa du'a'un lizawj bil ilti'am wal i'tilaf. Idan aka ce birrafa'i wal banin, addu'a ce da Larabawa suke wa mutum idan ya samu aure. Muna maka fatan a samu dacewa a wannan aure, Allah ya haɗa kawunanku.
Sannan muna maka fatan ka samu haihuwan yara. Kaga wannan addu'a tana da kyau ko? Addu'a ce mai kyau. Muna maka fatan a samu daidaituwa tsakaninka da matar da ka aura. Muna maka fatan a samu haihuwan yara a dalilin wannan aure. Waɗannan lafuzza babu wani lafazi mara kyau a cikinsu zahiri. Amma duk da haka Aqilu bin Abi Talib ya ce musu, la taqulu hakaza, kar ku yi irin wannan addu'a. Duk da cewa addu'ar lafazin yana da kyau, wa qulu kama qala Rasulullah, ku yi addu'a irin wacce manzon Allah ya yi. Wannan yana nuna mana cewa ya kamata idan ma addu'a za mu yi, mu yi irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ba ma haka ba, wallahi akwai malaman sunna, malaman sunna manya na zamanin farko waɗanda ba sa ma so ka yi wata addu'a musamman a sallah in dai wannan addu'an Annabi Muhammad bai yi ta a sallah ba. Wallahi akwai waɗannan malamai. Daga cikinsu akwai Al'imamu Ahmad bin Hanbal, kamar yadda Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi bayani a cikin Majmu'u Fatawa, mujalladi na 22, shafi na 477. Ɗaya daga cikin almajiran Al'imamu Ahmad ana kiransa Al'imamu Ibn Hani, Ahmad bin Muhammad, tilmizul Imami Ahmad, almajirin Al'imamu Ahmad bin Hanbal ne. Ya yi tambaya ga Al'imamu Ahmad, ya ce masa, bimaza ad'u ba'da tashahhudi? Almajirin Al'imamu Ahmad yake tambayansa, ya ce, idan na gama tahiya, wace addu'a zan yi? Sai Al'imamu Ahmad ya ce, bima ja'a fil khabari. Addu'an da za ka yi idan ka gama tahiyar sallah ita ce addu'an da labari ya kawo mana cewa manzon Allah yana yin ta. Fakultu lahu, sai na ce masa, Allah shi gafarta malam, awa laysa qala Rasulullah thumma liyatakhayyar min ad-du'a ma sha'a? Ashe manzon Allah ba ya ce mana idan mutum ya gama tahiya ya zaɓi addu'an da ya ga dama ba? Sai Al'imamu Ahmad ya ce, ya takhayyaru mimma ja'a fil khabari. Ai addu'o'i sun zo da yawa daga bakin Annabi Muhammad. Waɗannan addu'o'i da suka tabbata daga manzon Allah, ya zaɓi guda a cikinsu ya gabatar idan ya gama tahiya. Kaga Al'imamu Ahmad yana nuna cewa addu'an ma da za ka yi a sallah, ka yi ƙoƙari ka zaƙulo addu'ar da manzon Allah ya yi, saboda manzon Allah ya fi ka sanin alkhairi. Sannan lafazi na manzon Allah babu kuskure a cikinsa. Amma kai idan za ka tsara naka addu'a, babu mamaki a samu kuskure ta wajen lafazi. Saboda haka ka ɗauko addu'ar Annabi Muhammad ka yi ta a sallah, shi ya fi dacewa. Almajirin Al'imamu Ahmad Ibn Hani ya ce, fa'awattuhu, na sake mar wannan tambaya. Faƙala, sai ya ce min, ma ja a fil khabari. In dai addu'a za ka yi a sallah, to ka yi ƙoƙari ka ɗauko ta Annabi Muhammad. Kuma babu shakka wannan ya dace da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a Suratul A'raf aya ta 55, ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Lalle Allah bai son masu ƙetare iyaka. Idan za ku roƙe shi, ku roƙi Allah kuna masu tawali'u, sannan ku ɓoye addu'anku. Allah bai ƙaunan mutanen da suke ƙetare ƙa'ida, masu ta'adi. Me ake nufi da ta'adi? Su ne waɗanda suke saɓa ƙa'ida. Don haka yasa hatta ta addu'an da za ka yi, ya kamata ka kiyaye, ka yi riko da addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine abin da galibin malaman sunna suke faɗa. Kamar misali Al'imamun Nawawi, idan ka duba Sharhu Sahihi Muslim, mujallar na 5, shafi na 563. Akwai littafin da ake kiransa Salahul Umma fi Uluwul Himma, littafin Al'imamu Sayyid Husaini Al-Affani a mujallar 2 shafi na 163 yana magana akan cewa dole ne mu yi hattara game da taka ka'ida ta wajen addu'o'inmu, saboda akwai hadisin Abdullahi bin Mugaffal wanda yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, innahu sayakunu fi hadhihi al-umma qaumun ya'taduna fi at-tahuri wad-du'a. Za a samu wata jama'a, in ji Annabi Muhammad, nan gaba za a samu wata jama'a waɗanda za su ƙetare ƙa'ida ta wajen tsarkinsu da kuma addu'a. Don haka akwai buƙatar mu hattara. Don haka in ka duba littafan hadisi, za ka taras da ishara game da haka. A littafan hadisi an mana ishara da cewar idan aka samu aure, to addu'an nan ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kamata mu riƙa yi ma amarya da ango. Misali, al-Imamul Bukhari, idan ka duba littafinsa Kitabun Nikahi, ya yi babi, babin babu kaifa yud'a lil mutazawwiji. Sunan babin kenan da al-Imamul Bukhari ya yi a littafinsa, kaifa yud'a lil mutazawwiji, yaya ya kamata a yi addu'a ga wanda ya samu aure. Sannan sai ya kawo hadisi. In ka duba Sunan Abi Dawud, Kitabun Nikahi, al'imamu Abu Dawud ya ce babu ma yuqalu lil mutazawwiji, abin da ya kamata a faɗa na addu'a ga wanda ya samu aure. Idan ka duba littafin al'imamu Tirmizi a Kitabun Nikahi, ya ce babu ma ja'a fi ma yuqalu lil mutazawwiji, hadisai da aka samu game da abin da ya fi dacewa a yi addu'a ga wanda ya samu aure. In ka duba Sunan Ibn Majah, Kitabun Nikahi, ya ce babu tahani'atin nikahi, babi game da taya murna a dalilin aure. In ka duba Sunanun Nasa'i, Kitabun Nikahi, al'imamun Nasa'i ya yi babi kaifa yud'a lirrajuli idza tazawwaja, yaya ya kamata a yi addu'a ga mutum idan ya samu aure. Al'imamu Darimi a littafinsa shi ma Kitabun Nikahi ya ce babun idza tazawwaja rajulu ma yuqalu lahu, idan mutum ya samu aure me ya kamata a faɗa masa. Idan ka duba littafin Al-Mughni na Ibnu Qudama, Kitabun Nikahi, mujallar na 7 shafi na 60, ya ce wa yustahabbu an yuqala lil mutazawwiji barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairi. Idan mutum ya samu aure, abin da ya kamata a yi na addu'a ga wannan mutumin da ya samu ƙaruwa shi ne addu'ar da ta tabbata daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka abin da ya kamata mu riƙa yi ga waɗanda suka samu aure, wato shi ne addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khairin. Akwai matsaloli guda huɗu waɗanda ya kamata mu yi magana a kansu ƙarƙashin wannan addu'a ta manzon Allah. Matsaloli guda huɗu muhimmai da ya kamata mu sani dangane da wannan addu'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Matsala ta farko, ba a taɓa samun wani lafazi na addu'a daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lafazi na addu'a wanda manzon Allah ya yi ma wani mutum wanda ya samu aure ba, in ban da wannan lafazi da muka karanta. Waɗannan sahabbai guda uku, addu'an da suka ba da labari ita ce kaɗai addu'an da ta tabbata daga manzon Allah. Saboda haka ya kamata a ce kowane musulmi ya koye ta, namiji ko mace, babu bambanci. Ana gaya wa mace idan ta samu aure wannan addu'a, ana gaya wa namiji idan ya samu aure wannan addu'a, babu bambanci. In ka duba littafin da ake kiransa Aljami'u fi Fiqhin Nisa, shafi da 261. Dalilinsa saboda cewar Allah subhanahu wa ta'ala a Suratul Ahzab aya ta 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lallai kyakkyawan abun koyi ya tabbata gare ku game da halin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma liman kana yarjullaha, ga wanda ke fatan ya samu kyakkyawan haɗuwarsa da Allah, Wal yawmal akhir, yake fatan ya samu rabo a ranar tashin kiyama, wa zakara Allah kasira, wanda yake yawaita tuna Allah. Ya kamata namiji ko mace, in dai musulmi ne, ya yi riko da wannan addu'an da ta tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am, babu shakka babu wani lafazi na addu'a da ya tabbata daga manzon Allah wanda ake ma ango ko ake wa amarya saɓanin wannan addu'a da muka karanta. Amma idan ka duba Fathul Bari, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, sharhin Sahihul Bukhari, a mujalladi na 9, shafi na 192, ya kawo maganar wani daga cikin fitattun malamai na hadisi da aka yi a baya, sunansa Ibnul Munir, shekarunsa 753 rabuwansa da duniya a yau. Ibnul Munir yana cewa duk da cewa babu wani lafazi na addu'a da aka samu daga bakin Annabi in banda waɗannan lafuzza, amma law qila lil mutazawwiji bi surati du'a'i lam yukrah. Da a ce mutum zai yi wata addu'a ta alkhairi ga ango ko ga amarya, malamai ba su kyamatan haka. Ba laifi ba ne don ka yi wata addu'a ta daban ga amarya ko ga ango. Misali, ka ce, "Allahumma allif bainahuma," ya Allah ka haɗa tsakanin amarya da ango, warzukhuma banina salihin, masalan, ka ce Allah ka musu arzikin ‘ya'ya na ƙwarai. Idan ka yi addu'a na alkhairi ga amarya da ango, ba laifi ba ne. Don haka idan aka ce jama'a suna yin addu'a a lokacin ɗaura aure da wani lafazi da ya saba lafazin da manzon Allah ya gabatar, malaman hadisi suna cewa wannan ba laifi ba ne, saboda la'akari da cewar barakallahu lakuma addu'a ce manzon Allah yake ma amarya da ango. Wannan yana littafin Ibnu Daqiq al-Eid, malamin da ake kiransa al-Imamu Muhammad bin Ali, wanda shekarunsa 733 rabuwansa da duniya, littafinsa da ake kira Ihkamul Ahkam, sharhi na Umdatul Ahkam, mujallar na 2, shafi na 570. Babu laifi don mutum ya yi wani lafazi na addu'a saɓanin wannan lafazi na Annabi Muhammad, amma bai kamata mutum ya yi watsi da wannan lafazi ba, musamman la'akari da cewa wannan lafazin shine ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka yana da kyau mu riƙe barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. Wannan ita ce matsala ta farko. Babu laifi don kayi wata addu'a ga amarya ga ango, amarya ka mata addu'a ko ango ka yi masa wannan addu'a, babu laifi. Sannan babu laifi don kayi wata addu'a ta daban, amma riko da wannan addu'a shine mafi dacewa. Matsala ta biyu, yana da kyau mu sani cewa albarkan da Annabi yake roƙa ma amarya da ango, babu shakka abu ne muhimmi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Barakallahu lakuma," Allah ya muku albarka, "wa baraka alaikuma." Don haka kalmar albarka kalma ce da take da muhimmanci a shari'ar Allah. Baki ɗaya annabawan Allah sun san darajan albarka, don haka kusan dukkan annabawa suna roƙon Allah Maɗaukaki ya ba su ita. Kai, ba ma annabawa ba, wannan ita ce sunnar mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'iku sun san muhimmancin albarka, kamar yadda manzon Allah yake roƙa ma amarya da ango Allah ya musu albarka. Wannan kalma za ka ɗauka ƙarama ce. Addu'an da kai ga amarya da ango ba ta da tsawo, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma, Allah ya muku albarka. Amma kalman albarka ita ake la'akari da ita, ba wai tsawon addu'an da aka yi ba. Hatta mala'iku sun san darajan albarka. Don haka yasa idan ka dubi tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani a wurare da dama, misali a Suratu Hud, aya ta 69, wannan zai gwada maka cewa albarka tana da matsayi mai daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dalili yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan roƙar masahabbai ita wannan albarka ɗin.
Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, yana cewa walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما.
Sai ya ce
قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Allah madaukake ce lallai manzanninmu, wato mala'ikun Allah kenan, manzanninmu sun je ga Annabi Ibrahim. Allah ya tura mala'iku ga Annabi Ibrahim. Menene saƙon da suka kai wa Annabi Ibrahim? Shine albishir, Allah zai ba shi haihuwa. Sun taho gare shi da wannan bishara, qalu salama, qala salamun. Sun yi sallama gare shi, Annabi Ibrahim alaihi salam ya mayar da sallaman nan gare su. Fama labitha an ja'a bi ijlin hanis, bai jira ba face nan take Annabi Ibrahim alaihi salam ya zabura, ya kama ɗan maraƙi ya yanka, aka gasa, aka kawo gaban waɗannan mala'iku, tunda sun zo ne a suran mutane. Annabi Ibrahim alaihi salam bai gane cewa mala'ikun Allah ba ne. Wannan yana nuna mana cewa annabawan Allah suna karamta baƙi, suna karimci ga baƙi. Annabi Ibrahim ya kama ɗan maraƙi ya yanka saboda daraja waɗannan baƙi da suka zo gare shi. Gashi ma bai san cewa mala'iku ba ne. Mai Allah maɗaukake ce mana a gaba?
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة.
Haka ne.
قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
An kawo abinci an aje gaban waɗannan mala'iku da suka zo ga Annabi Ibrahim alaihi salam. To amma mala'iku ba sa cin abinci, ba su shan abin sha, halittansu daban ce, ba irin ta ɗan adam ba ne. Saboda haka an aje nama a gabansu, amma kuma Annabi Ibrahim bai ga cewa hannuwansu na kaiwa ga abincin nan suna ɗiba suna ci ba. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum. Lokacin da ya ga cewa hannuwan waɗannan mala'iku baƙin nan da suka zo gare shi, hannuwansu ba su isa ga abincin da ya kawo musu, a wannan lokaci sai Annabi Ibrahim nakirahum, ya kyamace su, bi ma'ana ankarahu, wa aujasa minhum khifa. Idan aka ce alwujus, alwajus ana nufin addukhul, tsoro ya shiga cikin ran Annabi Ibrahim alaihi salam a dalilin waɗannan baƙi da suka zo mar, saboda baƙon da bai karɓar liyafa yana nuna cewa ba alkhairi ya kawo shi ba. Annabi Ibrahim ya gabatar da liyafa gare su, amma kuma ba su karɓi liyafarsa ba. Tana yiwuwa ka yi tambaya, to me yasa mala'ikun nan ba su gaya masa cewa kar ka yanka ɗan maraƙi, mu ba mutane ba ne? Me yasa? Malamai suka ce saboda abin da Annabi Ibrahim zai aikata alkhairi ne, idan ya gabatar da shi lada zai samu a wajen Allah, ba za su hana shi aikata aiki na alkhairi ba. Wannan dalili yasa ba su hana shi ba. Amma lokacin da mala'ikun suka hangi cewa tsoro ya shiga zuciyar Annabi Ibrahim alaihi salam, qalu la takhaf, suka ce kar ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi lutin, mu an aiko mu ne mu je mu hallaka mutanen Lut, amma aka ce mu biyo gare ka mu maka albishi zaka samu haihuwa. Wa mar'atuhu qa'imatun.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Wa mar'atuhu qa'imatun, ga matar Annabi Ibrahim alaihi salam tana tsaye, fa dhahikat, tayi dariya, fa basharnaha bi Ishaqa, muka yi mata albishir cewa za ta samu haihuwa. Yaron da an riga an bashi suna shine Annabi Ishaq alaihi salam. Wa min wara'i Ishaqa Yaqub, sannan bayan ma Annabi Ishaq za ta samu jika da ake kiransa Annabi Yaqub alaihi salam. Lokacin da mala'ikun nan suka yi ma matar Annabi Ibrahim albishir ɗin nan, qala, sai ta ce ya wailata.
قالت يا ويلتى آلد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
Matar Annabi Ibrahim alaihi salam qala, sai ta ce a alidu, ya wailata, kaitona, a alidu wa ana ajuzun, yanzu zan haihu alhali gashi ina tsohuwa. A lokacin ta riga ta tsufa. Saboda haka da aka ce mata za ta haihu, sai ta kiɗime tana cewa yanzu zan samu haihuwa gashi ina tsufa, wa hadha ba'ali shaykha.
Mijin nawa shi ma ya tsufa, muna tsofi za mu samu haihuwa? Inna hadha la shay'un ajib. Lalle wannan abin mamaki ne. Qalu ata'jabina min
قالوا أتعجبين من أمر الله؟
Haka ne.
رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت.
Hamidun majid.
إنه حميد مجيد.
Qalu, mala'iku suka ce, ata'jabina min amrillah, yanzu kina mamakin al'amarin Allah? Ai babu abin da ya gagari Allah. Don an ce wanda ya tsufa ya samu haihuwa, wannan ba abin da ya gagari Allah ba ne. Sai mala'ikun suka yi musu addu'a. Addu'an da mala'ikun suka yi ita ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum. Rahamar Allah da albarkokin Allah su tabbata a kanku, ahlal baiti, ya ku mutanen wannan babban gida. Innahu hamidun majid, lallai shi Allah abin yabo ne, abin girmamawa ne. Don haka mala'iku su kansu sun san darajan albarka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga addu'an da mala'ika ya yi ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Mala'ikun da suka zo gidan Annabi Ibrahim kafin su tafi, addu'an da suka yi musu, muna roƙa muku rahamar Allah da albarkan Allah ga wannan gida. A nan ya kamata mu gane, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana yake karantar da mu a roƙa ma amarya da ango albarka. Kaga wannan ya nuna cewa hatta mala'ikun Allah sun san darajan albarka da take wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Rahamar Allah da albarkan Allah su tabbata gare ku. To, me ya bambancin rahama da albarka? Me ya bambanta su? Me ake nufi da rahamar Allah? Me ake nufi da albarkan Allah? Domin sanin ma'anan albarka, wato shi zai nuna maka muhimmancin addu'an da za a yi ma amarya da ango da cewa barakallahu lakuma, Allah ya muku albarka. In ka san ma'anan albarka, malamai masu tafsiri kamar misali al'imamu Mahmud bin Abdullahi al'alusi al-Baghdadi, mai littafin tafsirin Ruhul Ma'ani, malamin Baghdad. Wannan malami tafsirinsa yana da muhimmanci saboda yana ƙoƙarin, wato yana ƙoƙarin tsaftace labarai waɗanda ba su inganta ba game da tarihi da ake sawa a cikin littafan tafsiri. Don haka yasa Ruhul Ma'ani littafin tafsiri ne da ya kamata a ce mutum ya mallake shi. Al-Imam al-Alusi a littafin Ruhul Ma'ani yana fassara waɗannan ayoyi da muka karanta na Suratu Hud, yana mujallar na 14, shafi na 29. Ya ce abin da ake nufi da albarka, utliqat ala subutil khairil ilahi fi shay'i. Idan aka ce alkhairi, idan aka ce rahamar Allah, kamar yadda mala'iku suka yi addu'an nan ga Annabi Ibrahim da iyalinsa, rahmatullahi wa barakatuhu, rahamar Allah da albarkokin Allah su tabbata gare ku. Idan aka ce rahamar Allah, alkhairi ne. Duk wani alkhairi na duniya ana kiransa rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. To amma idan aka ce albarka, abin da ya bambanta tsakanin rahama da albarka, ita albarka utliqat ala subutil khairil ilahi fi shay'i. Idan aka baka alkhairi, wannan alkhairi ya dawwama bai kare ba, to wannan alkhairi shi ake kiransa albarka. Amma dukkan wani alkhairi da za a baka yana matsayin rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga akwai bambanci kenan tsakanin rahamar Allah da albarkan Allah. Rahamar Allah, alkhairin da Allah ke ba ma bawansa. Amma idan aka ce albarkan Allah, idan Allah ya baka alkhairi ya dawwamar da wannan alkhairin gare ka. Don haka albarka ta ƙunshi dukkan wani alkhairi da ɗan adam zai yi fatansa ga amarya da ango. Idan ka ce Allah ya muku albarka, to ya fi ƙarfin ka ce Allah ya muku rahama. Allah ya sa mun gane. Shi ya sa ba a roƙa wa Annabi Muhammad rahamar Allah, sai dai a roƙa wa manzon Allah albarkansa. Kaga kenan muna yin salati ga manzon Allah, mu ce Allahumma barik ala Muhammad, ya Allah ka ƙara albarka ga manzon Allah, saboda albarka ta ɗara rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wato albarka rahama ce da take dawwama ga halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce fassarar da wato al-Imam Mahmud bin Abdullah al-Alusi yayi a littafin tafsirinsa Ruhul Ma'ani.
Haka ma malamin da ake kiransa Ar-Ragibul Asfahani, wanda shekararsa 933 rabuwansa da duniya a yau, yana da littafin da ake kira Mufradatul Qur'an, yana cewa albarakatu subutul khairil ilahi fi shay'i. Idan aka ce albarka, shine alkhairin Allah ya tabbata jikin wani abu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala idan ya tashi magana akan rahama mai girma sai ya kawo kalman albarka, kamar misali a Suratul A'raf aya ta 96, walau anna ahlal qura amanu wattaqu.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama. Da dai mutanen alƙarya, mutanen Makka, wannan yana daga cikin sunan Makka, Ummul Qura. Da dai a ce mutane na alƙaryu ko mutanen Makka za su yi imani da kuma su kiyaye dokokin Allah, da mun buɗe musu albarkokin Allah daga sama. Kaga idan aka ce albarkokin Allah, ana nufin wato alkhairin da Allah zai saukar daga sama zai dawwama gare su. A fassarar da wannan malami yake a littafinsa da ake kira Mufradatul Qur'an, Ar-Ragibul Asfahani, yana cewa abin da Allah yake nufi shine da ya saukar da almatar minas sama'i wan nabati minal ardi, da ya saukar da ruwan sama daga sama, a fitar da shuka daga ƙasa. Don haka idan aka ce albarka, ana nufin alkhairi da zai dawwama lokaci mai tsawo. Wannan shine abin da yake littafin tafsirin Ruhul Ma'ani, haka ma littafin tafsirin al-Imam al-Baghawi wanda ya rasu shekaru 925 da suka wuce, littafin tafsirin da ake kiransa Ma'alimut Tanzil, a mujallar na 3 shafin 260. Allah Maɗaukaki yakan kira ruwan sama da sunan albarka saboda ruwan sama alkhairin da ya ƙunsa yana da ɗimbin yawa, ɗan adam bai iya ƙirga su. Shi yasa ruwa ake kiransa da suna albarka, kamar yadda ya faɗa mana kuma a Suratu Qaf aya ta 9, wa nazzalna minas sama'i ma'an
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Wa anzalna minas sama'i ma'an mubarakan, mun saukar da ruwa daga sama, sai Allah ya kira ruwan sama da suna mubarakan, mai albarka, saboda ruwan sama yana ɗauke da alkhairi mai ɗimbin yawa, ɗan adam bai iya kirgawa. Don haka yasa mala'ikun nan lokacin da suka zo gidan Annabi Ibrahim, addu'an da suka yi ma Annabi Ibrahim da iyalansa shine rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, rahamar Allah da albarkan Allah su tabbata gare ku. Addu'an mala'ika babu shakka addu'a ce mai daraja a wajen Allah. Saboda haka ka dubi tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam, a dalilin addu'an da mala'iku suka yi ma Annabi Ibrahim, annabawa inda za ka ƙirga mafi yawa sun fito ne daga tsatson Annabi Ibrahim alaihi salam. Kaga kenan Allah ya karɓi wannan addu'a ta mala'ikun Allah. Addu'an da mala'iku suka yi, rahamar Allah da albarkan Allah su tabbata gare ku, rahamar Allah da albarkan Allah su tabbata gare ku. Sai Allah ya fitar da annabawa daga ƙarƙashin zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda har zuwa yau babu wani annabi cikin annabawan Allah wanda duniya gaba ɗaya ta karɓe shi kamar Annabi Ibrahim alaihi salam. Musulmai sun karɓe shi, Kirista sun karɓe shi, Yahudawa sun karɓe shi. Kaga ya gwada cewar annabi ne wanda ya samu karɓuwa wajen al'ummar duniya gaba ɗaya. Annabi Ibrahim shi kansa, lokacin da mala'ikun nan suka yi masa wannan addu'a, Annabi Ibrahim alaihi salam ya gane muhimmancin albarka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka in ka duba Sahihul Bukhari, Kitabu Ahadisul Anbiya'i, babu qaulillahi ta'ala wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, hadisi na 3365, hadisin Abdullahi bin Abbas. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗauko Hajara da ɗanta Annabi Ismail, ya ɗauko su daga ƙasar Filistin ya kawo su Makka ya ajiye. A can yana zaune da wato matarsa guda, a nan kuma Makka ya kawo Hajara da ɗanta. To sai Annabi Ibrahim yakan taso daga can ƙasar Filistin ya kawo ziyara Makka, ya zo ya duba iyalansa.
Abdullahi bin Abbas ya karantar da wannan labari wanda ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Labarin yana da tsawo. Daga cikin labarin, manzon Allah yana ba da labarin, ya ce wata rana Annabi Ibrahim alaihi salam ya taho Makka, ya zo gidan Annabi Ismail ɗansa, bai taras da shi ba. Ya zo ya samu Annabi Ibrahim baya, Annabi Ismail baya nan. Saboda haka sai ya taras da matan shi. Lokacin da ya taras da matan, sai ya mata tambaya, yana ce mata, "Menene abincinku?" Hadisin yadda Abdullahi bin Abbas ya bayar, ya ce lokacin da Annabi Ibrahim kafin ma ya taso daga can ƙasar Filistin, sai da ya gaya wa ita watan matarsa, yana ce mata, "Inni muttali'un tarkaci, zan tafi in duba iyalina da na aje su a ƙasar Makka." Saboda haka lokacin da ya zo Makka, ƙala aina Ismail? Ya zo gidan sai ya ce matar Annabi Ismail, "Ina ɗansa Ismail?" Sai matan ta ce, "Zahaba yasidu," mijinta shine Annabi Ismail ya tafi farauta. Sai ta ce mar, "Ala tanzil fatat'am wa tashrab? Dattijo, ba za ka sauko ba ka ci abincinmu, ka sha abin shanmu?" Sai Annabi Ibrahim ya tambaye su, "Wa ma ta'amukum wa ma sharabukum? Menene abincinku a nan gidan? Menene abin shan naku?" Sai ta ce, "Ta'amuna allahamu wa sharabuna alma'u, abincinmu nama ne, sannan abin shanmu ruwa ne." Sai Annabi Ibrahim ya ce mata, "Allahumma barik lahum fi ta'amihim wa sharabihim, ya Allah ka yi musu albarka a abincin nasu kuma ka yi musu albarka a abin shan nasu. Kaga Annabi Ibrahim ya yi ma ɗansa addu'a lokacin da ya zo gidan shi. Wace addu'a ya yi? Ya ce, Allah ka yi musu albarka a abincin da suke ci, kuma Allah ka musu albarka a abin shan nasu. Anas bin Malik ya ruwaito hadisin nan, yana cewa lokacin da Annabi Muhammad ya karanta da wannan labari ga sahabbansa, sai yana cewa, kun ga wannan addu'an da Annabi Ibrahim ya yi ma ɗansa Annabi Ismail? A dalilin addu'an nan na Annabi Ibrahim ga Annabi Ismail aka samu albarka a zaman garin Makka. Manzon Allah yana cewa, barakatun bi da'awati Ibrahim sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah ya ce an samu albarka a garin Makka ta dalilin addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam. Wato saboda haka yasa Annabi Muhammad sai shi ma ya fahimta cewa ashe babban addu'a da mutum zai ma ɗan adam shine ya masa addu'a Allah ya ma rayuwarsa albarka. Domin idan kai wa mutum addu'an albarka, babu wani alkhairin da zai samu a duniya wanda baka roƙa masa ba, saboda kalmar albarka ta ƙunshi abubuwa masu yawa. Saboda haka ya kamata a ce muna ma 'ya'yanmu addu'a, muna wa abin hawanmu addu'a, muna wa abokanmu addu'a, Allah ya musu albarka. Wannan dalili yasa aka samu hadisin al-Imam Muslim, yana Kitabul Hajji, babu fadlul Madina, hadisin Abu Huraira, ya ce kanan nasu idza ra'au awwala samari, lokacin da manzon Allah ya dawo Madina, manoma idan sun yi noma, ko waɗanda ke da itatuwan dabino, idan 'ya'yan dabino suka fito, sabbin dabino, kowa ya yi noma, farkon amfanin gonan ba zai ci ba. Idan amfanin gona ya fito na farko, zai ɗauka sai ya kawo wa manzon Allah. Idan ya kawo wa manzon Allah, yana son Annabi ya masa addu'a akan wannan amfanin da aka samu na gona na fari. Fa'iza akhazahu Rasulullah, idan manzon Allah ya karɓi wannan amfanin gonan, sai ya ce, Allahumma barik lana fi samarina, ya Allah ka yi mana albarka game da 'ya'yan itatuwanmu na garin nan. Wa barik lana fi madinatina, ya Allah ka yi mana albarka game da wannan birnin namu na Madina. Wa barik lana fi sa'ina, ya Allah ka yi mana albarka game da sa'i da muke awu da shi. Wa barik lana fi muddina, ya Allah ka yi mana albarka game da mudu da muke awu da shi. Allahumma, sai ya ce, ya Allah, inna Ibrahima abduka wa khaliluka wa nabiyuka. Ya Allah, Annabi Ibrahim ɗin nan bawanka ne, masoyinka ne, annabinka ne. Wa inni abduka wa nabiyuka, ni ma bawanka ne kuma annabinka ne. Lallai an gaya min Annabi Ibrahim da akali Makka ya maka addu'a ka yi wa garin Makka albarka lokacin da ya zo ziyaran ɗansa bai same shi a gida ba. Wa inni ad'uka lil Madina, ni kuma ina addu'a, ina roƙonka ka yi wa Madina albarka.
Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya yi wa Makka albarka, ni kuma ina roƙonka ka yi wa Madina albarka bi misli ma da'aka li Makka. Addu'an da nake so ka yi wa Madina ya zama irin albarkan da ka saka wa Makka a same shi a Madina. Sai ya ce wa mislihi ma'ahu, a samu ninkin wannan kuma tare da shi. Wannan ita ce hujjar al'imamu Malik da yake cewa Madina ta fi Makka daraja a wajen Allah, saboda Annabi Muhammad ya ce, ya Allah, ka yi wa Madina albarka kamar albarkan da ka yi wa Makka, sannan kwatankwacin wannan albarka ka ƙara ninka shi ga Madina sama da Makka. Babu shakka wannan hujja ce mai ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai sau ɗaya yake wannan addu'an ba. Duk wani manomin Madina idan ya yi noma, amfanin gona ya fito, Abu Huraira ya ce zai ɗauka ya kawo manzon Allah. Annabi yana karɓa sai ya yi addu'a. To kar ka ɗauka wannan amfanin gonan manzon Allah zai ce ku shiga da shi gida. A'a, manzon Allah summa yad'u asgara walidin indahu, sai manzon Allah ya dubi wurin, wani yaro ne ya fi kankanta, sai ya kira shi, sai ya ce karɓi wannan hatsi, fa yutimahu zalika tamra, ya bashi wannan dabino, ya ce je ka ci. Kaga kenan su sun kawo dabinon ga manzon Allah saboda fatan addu'an su, addu'ar manzon Allah yayi albarka, wato Allah ya sa albarka ma wannan amfanin gona. Shi ko manzon Allah zai yi wannan addu'a, kuma kowa ya zo haka manzon Allah zai masa har manzon Allah ya bar duniya. Saboda haka yasa Madina ta fi daraja akan Makka a fahimtar al-Imam Malik, Allah maɗaukaki ya ƙara masa yarda. Wannan ita ce matsala ta biyu. To kaji ai, kaji ai, matsaloli guda huɗu ne, matsaloli guda huɗu ne. To mun yi biyu, Allah ya musu albarka abin da muka faɗa, kuma Allah ya samu auren albarka, Allah ya wa garin nan albarka, Allah ya wa ƙungiyar Izala albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu
Allahu akbar. Bayan Allah waɗanda ke wannan waje da na nuna hannu, an ce gabas kenan nan, an ce ana haɗa ku da Allah don girman Allah ku zauna mana, waɗanda ba zama suka yi ba, don abin ya ba mu amfani da yawa. Ai mutane sun zauna, Allah ya maku albarka, Allah ya mana albarka tare. Amma waɗanda ke can, Dr. Alhassan Sa'idu Adam Jos.
Allah rama.
Tare da shi akwai Alaramma Muhammad Kabiru Husaini Daura. Alaramma bisur'a.
Rike mana wuri, riƙe mana wuri da wuri. Yawwa.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما بالسماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما بالسماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. ولله ما بالسماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين، وكان الله على ذلك قديرا.
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة، وكان الله سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم، ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون بصيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله، والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته